Wato abin da ake buƙata shine kyakkyawan mu'amala a zamantakewa ta aure. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ku yi wa matanku mu'amala mai kyau, abin da aka sani a al'ada da shari'a, ya zama dai irin mu'amalan da kake mata a shari'ance ba za a ce kana zaluntanta ba, a al'adance ba za a ce kana zaluntanta ba, za a ce kana kyautata wa iyalinka. To irin wannan mu'amalan ake so. Manzo sun ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairin ku shine wanda yafi kyautata wa iyalinsa. Yace na fi ku kyautata wa iyali, na fi ku kyautata iyali. To kaga idan kana son ka zama mafi alkhairin mutane, ka zama mai kyautatawa ainihin iyalinka, kana ba ta haƙƙinta. Ubangiji ta ce idan kun ji ba kwa son iyalan ma, ku yi haƙuri ku ci gaba da zama da su, domin zai yi wa ka ƙi abu kuma sai Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikinsa. Ka ji ba ka son zama da mace kuma sai Allah ya ba ku ‘ya'ya masu albarka. Kuma galibi haka yana faruwa, sai ka ga matar da mutum bai damu da ita ba, sai ka ga ‘ya'yanta kuma sun fi albarka, sun fi tarbiyya, sun fi ma damuwa da baban. Wacce ya damu da ita kuwa sai ka ga ‘ya'yanta sun zama wani iri kuma ba su damu da shi ba. To saboda haka sai ka riƙe ta ko don ‘ya'yan da take baka masu albarka. Ya tabbata hadisi ingantacce, hadisi Imam Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Mumini baya kin mumina yar uwarsa, idan ya ki wata ɗabi'an to zai yadda da wata ɗabi'an. Wato idan kana zaune da mace sai ka ji wayannan ɗabi'un ba su maka ba, to ai kuma akwai wasu ɗabi'un da za su maka, to sai ka yi haƙuri da ita saboda wa'incan ɗabi'un. Bai zai taɓa yiwuwa ka samu mace 100% ta yi maka ba, wannan kan bai yiwuwa. Idan kinta ya maka to halayenta kuma ba su maka ba. Idan halayen ya yi kuma sai kaga kuma tana da matsala wajen addini da ibada. Idan kyanta ya yi da wasu ɗabi'unta, sai kuma ba ta iya riƙe maka baƙinka, ko ba ta kyautata wa ‘'yan uwanka, ko ba ta iya mu'amala ba, ko ba ta kula da yara, ko tana da sakaci a al'amura na gida, sai ka samu wani matsala tare da ita. Ko kuma ta zama mai yawan fushi, ga addini, ga kyawawan ɗabi'u, ga kyau, amma mai yawan fushi ne, ka samu matsala. Ko kuma ta zama wato wanda ba ta da haƙuri, in ta maka laifi ba za ta iya baka haƙuri ba, ko kuma mai taurin kai ba za ta yi dama da laifin nata ma. Duka matsaloli dai 10 da 20 in ba ta nan za ka same ta a nan. A samu 100% ba ta da damuwa, wannan kam ba za a samu wannan ba, ko a maza ma babu, ballantana a mata wanda Allah ta'ala halicce su da haƙarƙari wanda yake tunkurarre. Maza sun ce ba za ka iya miƙe shi ba. In za ka ji daɗi da ita haka, ka ji daɗi da ita haka. In ko ka ce sai ka seta ta maka yadda kake so, manzo Allah sun ce za ka karya ta, karyawan kuma shine za ka sake ta. Faman zallazi turja sajayahu kulluha kafal mar'u nublan an tu'adda ma'ayibu. Wa za a ce duk ɗabi'unsa ba na yarwa? Babu shi. Sai dai ya ishi mutum daraja a ce ɗabi'unsa masu matsalan guda kaza ne, ana iya lissafa su. To mata dama masu matsalan ne, saboda hankalin su rabi ne, kaga dole sai ka lallaba su. Shi yasa aka baka shugabancin, ai ya zama kai ne shugaba a kansu, saboda hankalinsu ba irin naka ba ne, tunaninsu ba irin naka ba ne, kuma kai zaka iya haƙuri da juriya dangane da matsalolinsu. Shi yasa Allah ya ɗora maka shugabanci, domin dama shugabanci dole sai da haƙuri. Bi bazlin wa hilmin sada fi qaumihi alfata wa kaunuka iyahu alayka yasiru. Da kyauta da haƙuri ake shugabantan al'umma, kuma kasancewan ka haka din mai sauƙi ne. Kaga dole ka dinga haƙuri da ɗabi'unta, kuma kana kyautata mata, kana ɗan jawo hankalinta, tunda su Allah ya jarrabe su da son abun duniya, to idan kana ɗan ba su za a zauna lafiya. Ya Allah ya jarrabe su da wannan, shi yasa wata ran suka nemi manzon Allah sa ya ba su abun da ya fi ƙarfin arzikinsa, shikenan ya yi fushi ya ƙaurace musu ma gaba ɗaya wata guda. Daga ba Allah ta'ala ya ce ya ba su zaɓi, in duniyan suke so a sallame su su tafi, in kuma shi suke so su zaɓa, sai suka zaɓe shi kamar yadda muka karanta cikin suratul Ahzab. So da haka Ubangiji subhanahu wataala ya halicci mace tana da son kyalli-kyalli da son abun duniya. To kai kuma sai ka zama mai haƙuri, ba za ka biye mata ba dai komi a ce ka mata, amma dai ka ɗan dinga kyautata mata, ɗan kayan ado da kwalliya da sauransu da ɗan abubuwa na yau da gobe. A haka haka dai a lallaba a zauna, ita ma ta ɗan dinga yi maka hidima, tana nuna maka soyayya. Wannan shine abun da ake buƙata a zamantakewa, wato ainihin na aure. Amma ba za ka ce in ta maka laifi shikenan kai ba za ka zauna da ita ba, tana da matsala kaza kaza. Kai ma kana da naka matsalolin, haƙuri take da kai, kai ma dole kai haƙuri da nata matsalolin. Amma in dai matsalan ita ce kaɗan, alherin shi ya fi yawa, To alherin ana buƙatan ya lulluɓe wa'annan matsalolin. Wa idha alhabibu ata bi dhanbin wahidin ja'an mahasinuhu bi alfi shafi'i. Idan wanda kake so yayi maka laifi ƙwaya ɗaya, to idan ka duba kuma za ka samu akwai alkhairensa wanda sun kai 1000 za su zo su ceci wannan laifin. In ta yi maka kaza, to kuma ta maka kaza, ta maka kaza, ta maka kaza. Haka ita ma za ta duba, idan ka mata laifi ta wannan ɓangaren, to ɓangaren kaza da kaza da kaza kuma ai ka yi mata alkhairi. Saboda haka sai ta haƙura da irin waɗannan alkhairan.